To fa ana wata ga wata, wannan shari'a ta cikin shirin Labarina ta zo da abin ban mamaki da kuma abin al'ajabi wanda mutane ba su yi tsammanin hakan zai faru a cikin wannan shiri na Labarina ba. Abin da ya faru ya matuƙar ba wa mutane hankali, haka zalika ya matuƙar ba wa mutane mamaki. Wasu kuma daga cikin mutanen ma suna ganin cewa wai shin me ake nufi a cikin wannan shiri na Labarina? Haka zalika kuma tabbas ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Tabbas mai sauraro, ka gyara zama, haka zalika kuma ka karkata hularka domin ka ji yadda al'amarin ya wakana a cikin wannan shiri na Labarina mai albarka. Amma kafin nan muna mai roƙo na idan ya kasance wannan shine karanka na farko na kawo mana ziyara cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka fara da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine kaɗai hanya ɗaya tilo wadda za ta baka dama na isa zuwa ga ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura a kan lokaci. Kamar dai yadda masu kallo da sauraro na san zuwa yanzu sun gyara zama, haka zalika kuma suna so su ji ya za ta wakana a dangane da wannan lamarin shari'ar wannan baiwar Allah a cikin wannan shiri, wato Labarina, wato Sumayya kenan, wanda za ku ga cewa tabbas wannan shari'a wannan sati ita ce za ta yi trending, ma'ana ita ce hankalin mutane zai dawo kanta bisa ga dalilin cewa shin ya za ta kaya a wannan shiri mai albarka na Labarina. Haka zalika kuma ita wannan baiwar Allah wato Sumayya da kuma take cikin wannan hali na cakwakiya, shin ya za ta kasance a kotu akan wannan al'amari? Sai dai kuma tabbas kun san cewa Sumayya fa ba tun yau ne ta fara faɗi tashi a cikin wannan shiri mai albarka na Labarina ba. Tun a dama za ku iya ganin cewa tabbas Sumayya baiwar Allah ce wacce ta yi gwagwarmaya tun daga farkon rayuwarta, wadda ta tashi a cikin matsi da ƙangi har Allah ya ɗaukaka ta. Duk da cewa Sumayya ta kasance kyakkyawar budurwa ce wadda take da farin jini, amma farin jinin nata ma ya kasance kamar ƙalubale ne a gare ta, wanda za ku ga tun kafin ta aure a kawo wannan mataki, Sumayya ta kasance tana da masoya wanda kowa a shirye yake aure ta, yana kuma mata sanda ba zai iya rabuwa da ita ba. Kamar yadda kuma kuka sani, su Lukman, Presdo, Mahmud sun so ta a baya kamar har da gangan jikinsu. Sai dai kuma bayan soyayya da suka yi mata a wannan lokaci ma, soyayyar da suka nuna mata fa ta kasance kamar ƙalubale ne a gare ta, bisa ga dalilin cewa kowa yana iya mata sanda ba zai iya rabuwa da ita ba, wanda a wannan lokaci ma an sha baƙar rigima, wanda kuma da ƙarshe Raba Gardama izo irba wannan gardama, ma'ana ya auri Sumayyar, wanda kuma bayan so da tsantsar so da Raba Gardama ke wa Sumayya da kuma nuna mata kulawa, sai dai kuma kash, a cikin dangin Raba Gardama, ma'ana a cikin danginsa, akwai wanda suke binta da kulumboto har yanzu, wanda hakan shine ke bibiyar rayuwar Sumayya har yanzu, wanda kuma duk da yana son ta bai isa ya kare ta daga abin da zai faru da ita da wannan lamari ba. Sai dai mu jira mu ji menene alƙali, wato alƙalin wannan kotu zai yanke, ko kuma ya shari'a za ta kaya. Kamar dai yadda Bahaushe dama ke yawan faɗa, ita fa shari'a saɓanin hankali ce, dole kowa sai dai ya zuba ido ya ga menene zai wakana a wannan sati.